China ta ba wa Amerika kunya saboda abin da ta je nema bata samu ba. China pour spit for their face, ku ce alhamdulillah. Donald Trump ya je ƙasan China, inda ya gana da shugaban ƙasan China Xi Jinping, Xi Jinping, shugaban ƙasan China, inda ya je da entourage nashi da bai taɓa zuwa da shi ba. Ya je da Marco Rubio, US Secretary of War Pete Hegseth, all his entourage, cabinet nashi, duk wani mai faɗa aji cabinet nashi ya ɗauka ya tafi da shi. Kuma har da ma shugaban Twitter, na manta sunan shi, shi ma ya tafi da shi da yaransa. Wato sun je lobbying ƙasan China, sun je roƙon ƙasan China akan abu uku. Na gaya muku abu uku ne ya kai su, amma main bone of contention ɗin shine ƙasan Iran. Sun emphasizing Iran, Iran, Iran. Abin da suka je nema shine China ta daina saidawa Iran makamai, China ta daina siyan mai ɗin ƙasan Iran, China ta yadda kar Iran ta ƙera makamin nukiliya. Ce China ta pour spit for their face, China ta zuba musu yawu, China ta zuba musu ƙasa ido, China ta ba su kunya. Abin da China ta ce, China ta ce ba za ta daina siyan mai ɗin ƙasan Iran ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, sai China ta yi amfani da diplomacy. Diplomacy. What you say and what you mean are two different things. Abin da ka faɗi daban, abin da kake nufi daban. Sai China ta a idon America ya ce za ta daina saida wa Iran makami, amma a ɓoye za ta ringa saidawa, za ta ringa ɗaukan makamin tana ba wa Rasha misali, ko ta ba wa Rasha, Rasha ta saida wa Iran, amma China ne take saidawa, ko kuma ta saida wa Iran ɗin a ɓoye. Kaga lokacin da world power suka zo gunka, ba za ka fito fili ka faɗi abin da ke zuciyanka ba. Diplomacy shine ka nuna musu cewa ba ka yarda da maganarsu, amma a ɓoye ba ka yarda da maganarsu ba. To abin da China ta yi kenan, diplomacy. China ta ce a zahiri a face ɗin America, ta ce ba za ta daina siyan mai ɗin Iran ba, za ta ci gaba da siyan mai ɗin ƙasan Iran. Sannan za ta daina saida wa Iran makami, amma a ɓoye za ta ringa saida wa Iran. Sannan kuma China ba ta fito fili ta ce tana goyon bayan kar ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, ba ta fito fili ba. Amerika ne bayan sun bar China sai suka fito suka ce China ta yarda cewa Iran kar ta mallaki makamin nukiliya. China ta fito ta ƙaryata wannan magana, ta ce wannan maganan ba gaskiya ba ne. Shi yasa na ce an zuba musu yawu a ido, an zuba musu ƙasa a ido, an ba su kunya, sun ji kunya da ba su taɓa ji ba. Because ɗan jarida ya tambayi Donald Trump cewa ka je ka yi lobbying wa shugaban ƙasan Jinping, shugaban ƙasan China, cewa akan cewa su daina siyan mai ɗin ƙasan Iran, amma China sun fito fili a idonka suka gaya maka cewa su suna son su ci gaba da siyan mai ɗin ƙasan Iran. Kamar yadda na gaya muku, China ba yau ba, tun lokacin da aka sa wa Iran takunkumi, aka sa musu takunkumi, ƙasashen Turai ba sa siyan mai ɗin ƙasan Iran, Amerika ba sa siyan, kai ba wanda yake siyan, kasuwanci ma ba wanda yake haɗawa da ƙasan Iran. To China ne ta taimaki Iran a wannan lokacin take siyan mai ɗinta saboda tattalin arzikin ƙasan Iran ya farfaɗo, saboda ya lalace warwas. Na ce muku 80%, kashi 80 na mai da ake siya daga China, daga Iran yake zuwa. Su ma Iran ɗin sai suka rage prices ɗin yadda ake sai da mai a kasuwan duniya saboda abin da halaccin da China ta musu. Shi yasa wannan karon lokacin da aka yi wannan faɗan, wanda suka fi kowa taimakon ƙasan Iran da makamai kala-kala daban-daban China ne, saboda cargo ship na cargo ship, sorry, cargo aeroplane wanda ke ɗaukan kayayyakin faɗa, kayayyakin faɗan sojoji, wanda ya sauka a ƙasan Iran guda 17 a kawai lokacin kafin a fara faɗa, banda wanda bayan an gama faɗan ma cargo ship ya sauka ya kai biyu zuwa uku. Wannan kawai makamai China take kawo ƙasan Iran. So kaga cewa Iran ba za su taɓa mantawa da China ba, China ba za su taɓa mantawa da Iran ba. Su ma ga abin da halaccin da ƙasan Iran ta yi wa China. Tana karɓar levy Na duk wani jirgin da zai wuce 2 million US dollars, kuma za ka biya shi a kuɗin ƙasan Iran, wanda zai wuce Strait of Hormuz. China, Iran ba ta karɓan kuɗin China, Iran ba ta karɓan kuɗin Rasha, Iran ba ta karɓan kuɗin Pakistan. Ba sa, in sun zo kawai za a clearing nasu ne su wuce, amma ba ta karɓa saboda they are part of the BRICS nation. In fact, ƙasan Iran ba ta karɓan duk wani ƙasan BRICS except India, saboda India ta ci amanan ƙasan Iran. Saboda cin amanan nan da ta yi, to akwai rashin yarda tsakanin India da ƙasan Iran. Shi ne maganan gaskiya. So meeting da Donald Trump ya je, ko kuma ziyaran da Donald Trump ya je ƙasan China, bai samu abin da yake so ba. Saboda abin da yake so shine ya ibi manya-manyan ƙasan America wanda suke faɗa a ji, har da Elon Musk. Elon Musk, one of the richest man in the world, ya ɗauke shi sun je China. In fact, abubuwan da suka nema ma har za su cire takunkumi wa China, wani takunkumi da suka sa wa China, saboda idan China ta yadda ta daina siyan mai ɗin ƙasan Iran, sannan kuma ta yadda cewa ba za ta sayar da makamai wa ƙasan Iran ba, sannan kuma ta yadda cewa Iran kar ta ƙera makamin nukiliya. Kwanaki idan kuka iya tunawa, China ta fito fili ta ce Iran has a right to su zama nuclear power. Iran has the right. Su ma kamar sauran ƙasashe suna da right da za su zama nuclear power a duniya. You understand? So wannan ya tada hankalin ƙasan Amerika matuƙa. Su Amerika abin da suke so shine Amerika za su iya convincing ɗin Rasha, amma ba za su iya convincing ɗin. Shi yasa na ce maka trusted alliance na ƙasan Iran shine China. Trusted, in na ce muku trusted, akwai mutumin da ka yarda da shi amma ba gaba ɗaya ba. Akwai kuma mutumin da ka yarda da shi ka san ba zai baka kunya ba. To shine China. China ba za ta ba wa Iran kunya ba. Amma not fully 100% Iran ta yarda da Rasha, amma ta yarda da China 100%. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake Iran.